Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ka gama ka fito yayin ɗinka, ina nan ina jiran ka. Ƙara ka zo yau a yi ta ta ƙara ni in sa a matsayina, na gaji da zirga-zirgar nan.
Yau Allah barka dai.
Yawa, ya gida?
Lafiya lau.
Ya kwana biyu?
Wallahi muna ta aiki, muna ta aikace aikace.
To. Ni ma magana aikin ce ta kawo ni. Maganar mijina ya koma talauci, ba na son kishiya. Ka ce a yi farfesu a kawo ma. Ka ce a zo a yi wanka ƙarfe 3n dare, na zo. Na yi farfesun kaji na kawo, na yi na zabi na kawo, har naman rago ka ce in kawo na kawo. Amma har yau shiru, ni ban ga wani abu da ya canja ba.
Ai ba za ki fuskance ni ba.
To.
Aljanin ne baya nan, ya ɗan yi tafiya ya je Kudus.
Shi aljani ne ya tafiya?
Eh, ya je Kudus, amma mun yi da shi in Allah ya yarda.
To.
Yana dawowa aikin ki za mu samu mu dirfafi mijinki a gaba mu ga ya koma cikin talauci.
To magana ta gaskiya, wannan zuwan irin kashe kuɗin mashin da nake zuwa wurin nan, wannan shine na ƙarshe. Ka in sake dawowa ko kuma in je in shiru in ga buƙata na bata biya ba. Sati ɗaya tak na baka. In buƙata na bata biya ba, wallahi ba ni da mutunci. Ba ni da mutunci, kai kanka ba ɗaga maka ƙafa zan yi ba. Ka sanya za ka yi kai aiki na ko kuma dukkan maka lissafin abubuwan da na yi na kawo maka sai ka bani kuɗi na. Har na adaya sa'un da na riga kashewa sai ka biya ni. A to, dan ba zai wanta asara in dafo farfesu in kawo zabi in kawo har da na rago buƙata ba ta yi.
Eh, na karɓi aikin 'yan tasha. Wannan yadda take ta maganganu, in ban bi ta a hankali ba, a banza za ta ci min mutunci.